Idon Sharri, Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce, "Wannan kibiyar da ke hannunki ita ce silar komai, aba ce mai matuƙar daraja da bokaye ke mugun so, makami ne mai ƙarfin iko biyu, za ki iya kashe mutum da shi, haka kuma za ki iya fanso matacce da shi. Na mallaka miki shi, na san zai amfane ki wata rana." Tana kawowa nan sai ta yi shiru kafin ta yi wani abu da hannu, wasu manyan akaifu suka fito mata zaƙo-zaƙo da su, da su ta yi amfani ta ɓarka cikinta. Da sauri na ɗan ja da baya saboda yadda jini ke tsirta, yayin da kuma na zuba idona ina kallon can cikin cikinta. Duk ruhin da kika gani a nan mai gari ne ya bani ajiyarsu, ya mayar da cikina bankin ajiya. A duk lokacin da ya maitar dare wurina yake kawo kuryar bayan Allah na haɗiye su. Bai taɓa faɗa mini cewa rayuwata ita ce fansar duk miyagun aikinsa ba, sai daren jiya ya shaida mini zai karɓi ajiyarsa, amma kafin haka zai kashe ni, don mallakar abubuwansa. In ya so sai na basa wannan kibiyar ta dawo da ruhi, sai ya maido ni zuwa duniyar bil'adama. To amma mai yasa baki amince ba, alhalin za ki sake dawowa a karo na biyu? Na tambaye ta. Ta ce, saboda na san ƙarya yake, ko ya kashe ni ba zai maido ni ba, saboda yana kwaɗayin samun kibiyar iko, wacce ita ɗaya ce kaf duniyar ruhaniya, ni ma na same ta ne a wurin kakata. Mai yasa ni kika bani to? Saboda kin ceci rayuwata a ɗazu. Yanzu kuma ina son yin aikin alkhairi ko da ƙwaya ɗaya ne, shi ne ki tseratar da waɗannan bayan Allahn da ke maƙale a hanjin cikina. Tsakiyar ido na kalle ta kafin kuma na aiwatar da abin da ta ce. A haka duk na kwance su yayin da ita kuma ta soma shashshekar mutuwa. Da na yi niyyar fanso nata ran ne, ta ce mini, domin fanso wani rai dole ki bayar da wani rai. Na mai gari kenan? Na tambaya. Sai ta jinjina mini kai alamun i, haka take nufi. Wannan ya sa da sauri na fita daga gidan na nufi can wurin mai gari. Ƙofar gidansa cike take da mutane. Ido na juya duk na saka suka ɓungire barci. Haka na ratsa na shiga ciki. Duk wanda na haɗu da shi tun kafin ya ganni nake jefa masa ƙwayar cutar barci. Har na isa ɗakin mai gari. Yana ciki yana shirin kassara wata yarinyar mutane. Na yi wani furuci wanda tun ina cikin tsumman goyo aka koya mini shi. Nan take ɗakin ya ɗau duhu. Ina jin lokacin da mai gari ya yi ƙarar razana, kafin ya saki yarinyar ta fita a guje. Wane ne? Ya furta cikin muryar tsoro. Ban ba su amsa ba. Sai kibiyar na fiddo ya ga zahirinta, duk da kuwa uban duhun da ke da kwai. Haka ta haska fuskarsa. Lantana. Ba Lantana ba ce, na faɗa cikin wata shaƙaƙƙiyar murya. To wace ce? Mutuwarka. Na faɗa ina mai tsira masa ita gefen ciki. A nan take wani haske ya fito daga cikin idonsa, wanda ya bani damar ganin yadda Lantana ta miƙe ras, kamar ba ita ce na baro tana shirin mutuwa ba. Ina zare kibiyar daga cikin mai gari, sai ta soma yi mini magana. Kafin ta fita hannuna da wani gudun bala'i ta shige idona na hagu. Shigar wannan kibiya a cikin ƙwayar idona shi ya ƙara wa ƙarfin iko na fawa, wani irin sinadarin tasiri. A take kuma idanuwana suka canza launi suka rikiɗe kamar na mage, sannan suka samu albarkar fari a cikinsu, ba kamar da ba da suke baƙaƙe ƙirin. A cikin ƙwaƙwalwata nake jin muryar kakata tana yi mini raɗa, mai cike da albishir na ƙarin matsayin wata muguntar. Congratulations Yabala, a yau kin samu muƙami mafi daraja a duniyar ruhaniya. Fatan za ki sarrafa shi ta hanyar da na raine ki. Kar ki manta, aikinki shi ne faranta ruhikan ɗumbin bokayen da ke duniyar ɓoye. Mission ɗinki za ta cika ne a ranar da kika kawar da babban maƙiyinmu, wanda ya hana mu rawar gaban hantsi, ya toshe duk wata ƙofa da za mu sake wanzuwa a duniyar bil'adama a karo na biyu. Ido na lumshe bayan na gama sauraron abin da ta ce, kafin na ƙetare gawar mai gari, wanda sam kashe shi da na yi ko a kalar rigata. Bayan na fita sai na saki ruhikan ɗimbin mutanen da na takure. Duk suka farka suna mamakin ta ya aka yi suka yi barci. Direct gidan bokan Lantana na wuce, sai dai iya sawun takunta na taras, tuni ta ba hammatarta iska ta bar garin. Cike da ƙwarin gwiwa na isa gidanmu. A daidai bakin ƙofa na tarar da Niki na tsaye tana jira na. Tana gani na ta yi tsalle ta haye kafaɗata, tare da soma kuka, wanda shi ne ya jawo hankalin Mama ta fito tana ƙare mini kallo ta hasken watan da ya haska gidan namu. Daga ina kike Yaba? Ita ce tambayar da ta jefo mini.
Cikin dakiya na ce, "Ina ƙofar gida ne." "Idanuwanki fa, menene dalilin sauyawarsu?" "Idanuwana kuma?" Na faɗa cike da mamaki, don ninke mamana. Ai kuwa sai ta yarda kan ban san komai ba. "I, ga idonki nan sai sheƙi suke yacce kika san twin ɗin Niki ce ke. Ba ni madubi na gani." Na faɗa kai ka ce ban san da canjin ba. Ta ɗan ɓata rai kafin ta ce, "Kin manta ke da madubi kun yi hannun riga?" Wai mama na tambaye ki, sai yaushe ne zan ga ainihin fuskata a haɗe ba tare da an samu tangarɗa ba? Ƙila yau in kin duba madubin ba zai tarwatse ba. Saboda me? Saboda na fi tunanin shi kansa madubin tsoron sharrin da ke tattare a cikin idanuwanki yake. A ina na samo wannan annobar? Sai kuma mama ta yi shiru kamar kullum. Ba kowace tambaya take amsa mini ba, don na tabbata akwai tarin sirrika waɗanda ta ɓoye mini. Kuma abin mamaki duk ƙarfin tsafina na kasa yaga mayafin da ya lulluɓe su. Ɗaki na wuce na samu gefe yamutsatsiyar katifar mu na kwanta. Niki na gabana tamkar wacce zan shayar. Ido muka ƙura wa juna. A zahiri mage ce a gabana, amma a baɗini kakata ce Yaba, wacce na ci sunanta na zamo takwara a gare ta. A hankali magen ke motsa baki tana karanto wani tsohon yare na wani dogon zango. Numfashina ne ya soma yin lim, kamar zai ɗauke duka, kafin kuma na ji fatun idanuwana sun yi wani danƙo tare da rufewa ruf. A wani babban gida ruhina ya yi saukar ungulu. Ɗaki-ɗaki haka na dinga ratsawa ina ganin mallakinsa, tare kuma da bayaninsa har na iso wani ɗaki da na kasa buɗewa. Duk yadda na so na buɗe shi kasawa ne. Wannan ya sa na duƙa daidai 'yar hudar jikin handle ɗin na soma leƙe a ciki. Wani matashin saurayi na hango baƙi mai zati da kuma cikar haiba. Bai da ƙiba amma ba za a kira shi da siriri ba. A gabansa wani ƙaton littafi ne, wanda ya fi girman ƙaramin tebul, wanda ake ɗorawa a tsakiyar kafet. Duk yacce na so na zuƙo rubutun ciki kasawa ne. Abu ɗaya na iya gani shi ne hoton wani ƙaton dragon, kafin kuma na tantance launinsa sai shi matashin ya ɗago kai, tare da saka idonsa cikin nawa. Tamkar feshin wuta haka na ji. Da mugun sauri na ja baya. Daidai nan kuma na farka. Wata irin ƙishirwa ce nake ji. Maƙoshina ya bushe tamkar ban taɓa shan ruwa ba. Haka na fita waje na cika moɗa da ruwa na shanye. Har sau uku ina tsoma moɗar a randa ina cikowa ina shanyewa, sannan kawai na ji dama. Na ja ajiyar zuciya ina jin tsanar mutumin nan da na gani a cikin mafarkina, yayin da kuma ƙwaƙwalwata ta soma hasko mini zunubin da na riski ahalin gidan na aikatawa. Daga baya na ji wani hannu mai mugun sanyi ya dafa kafaɗata. A ɗan razane na juya, amma wayan babu kowa. Karon farko a rayuwata da na ji tsoro. Da na koma cikin ɗaki ban ga Niki ba, wanda kuma hakan bai cikin ɗabi'arta. Fita ko da nan da can ne. Tunanin da ya sha mini kai ne ya sa na watsar na bar da zancenta. So nake na san wane ne shi, amma sam na kasa yin kutse cikin taurarinsa, waɗanda suka kasance masu mugun haske. Wannan ya ƙara daɗa wutar ƙiyayyarsa a cikin baƙin ruhina. Sam barci bai sake kawo mini farmaki ba, har garin Allah ya waye. Wanka muka yi ni da mama, kafin mu ɗauki bokitai, waɗanda muke zuwa kasuwa ni da ita a duk ranar Lahadi. Sai dai a yau ba kasuwar da muka saba zuwa ba ce mama ta ja ni, yau ta daban ce. Tun daga bakin ƙofar shiga na ji wani irin iska mai ƙarfi ya buge ni. Tun a lokacin kuma na fahimci cewa ita kanta kasuwar tana tattare da wasu sirrika, waɗanda sai mai ido uku kawai ke iya ganin su. Wuri muka samu muka zauna, nan mutane suka fara tururuwar zuwa sayen mangwaron da muke karɓa bashi, sai in mun sayar sannan mu cire ribar mu mu bashi kuɗinsa. Menene ta saka cikin bokitinta da har mutane ke tururuwar zuwa haka? Ko ma dai mene laƙanin asiri ne ke aiki. Mangwaron nata sam ba mai kyau ba ne. Hirar wasu mata biyu kenan da ke ɗan can gefe da mu. Suna ji suna gulmar mamana. Cikin ƙasa da murya hakan bai hana ni jin su ba. Shiru nai nima ina nazarin yacce komai ke wakana. Duk wanda ya zo bai yin magana kawai kuɗi yake miƙa wa mama ta basa wanda ta yi niyya. Wasu daga cikinsu ko cikin ido ba su iya kallonta. Can wuraren ƙarfe 1n rana sai na soma jin yunwa. Na buɗe baki da niyyar yin magana sai ga wata tsohuwa ta bayyana. Sam ban ga tahowarta ba sai ganin ta na tsaye. Jajayen idanuwanta ta ƙura mini, kafin ta maida dubanta ga mama ta ce, "Miƙo mini kason 'yan guruf."
Nan na ga ikon Allah, yadda idon Mama suka sauya suka koma kamar irin na tsohuwar nan, kafin ta sa hannunta can ƙasan bokiti ta fiddo manyan mangwaro guda biyu, an yi musu zanen kan maciji. Tana miƙa wa tsohuwar sai ta tafi, yayin da Mama kuma ta ja wata irin ajiyar zuciya, idanuwanta suna dawowa normal. Wace ce kuma wannan, Mama? Na ga kaf kwastoman da suka sayi mangwaro babu wanda ya miki magana sai ita. Sannan wane group ne take magana? Na jero mata tambayoyin ina mai kafe ta da ido. Cikin wannan kasuwar ba iya abubuwan masarufi ne ake siyarwa ba, akwai wasu harƙalloli waɗanda shekarunki sun yi ƙanƙanta, ballantana a bayyana miki su. Ita ce amsar da Mama ta bani. Yi ne kamar dai wata doluwa. Wato abin da na fahimta har zuwa yanzu Mama bata san na girmi tunaninta ba. Idon sharri na janyo na yafa wa kaina ta hanyar sauya su daga waɗanda aka sauya mini zuwa nawa na asali. Nan ne kasuwar wata kyakkyawar fahimta na yi nazarinta. Ɗaiɗaiku ne kawai ke normal mutane, kusan duk mayu sun fi yawa. Da na leƙa bokitan da muka zo da su sai na hangi jariran macizai da kwaɗo iri-iri ne. A wannan lokacin kuma na fahimci wani ɓangaren sauyin da na samu na ido rauni ne ba ci gaba. Tun da ga shi yanzu ba komai sabbin ke iya gane mini ba. Matan da suke gulmar mamana na yada wa idon sharri, duk sai suka sha jinin jikinsu. Ɗan gurin da suka zo da shi a matsayin wanda zai kawo musu ciniki duk na tarwatse, kafin in yi musu wani kallo mai cike da gargaɗi da iya bakinsu. Ungo ki ci, na ji muryar Mama. Da sauri na maida idona normal kafin na karɓi biredin da take miƙo mini na soma ci. Haka mutane suka ci gaba da zuwa har komai ya ƙare na cikin bokitin, muka dawo gida. Zuwa yamma Mama ta fita ta ɗan jima sosai kafin ta dawo da kaya niƙi-niƙi. Kayan jiki ne sai takalmi da kuma turare. Cike da murna nake gwada kayan kafin na ce, "Amma Mama, me yasa kika kashe dukkan kuɗin?" Ta yi wani murmushi kafin ta ce, "In muka je da dauɗa kina tunanin za a ɗauke mu aikin ne? Kin san masu kuɗi komai nasu special ne, don haka ma'aikatansu ma ya kamata su zama na musamman." Wani irin abu na ji ya ɗagar mini a zuciya, maimakon murna sai na ji kamar ban son zuwa can ɗin. Ban sani ba ko Mama ba ta lura da hakan ba, sai cewa ta yi, "Ni kam ina ni ke?" Ni ma sai a lokacin ta dawo tunanina. Na ce tun jiya dai rabona da ita ban san ina ta je ba. Ƙila ta riga mu zuwa can ɗin ne, Mama ta faɗa. Na ce to ƙila ko kuma ta ji tsoro ne. Tsoron me? Mama ta faɗa da ɗan firgici a fuskarta. Kafaɗuna na ɗage na ce oho. Haka dai muka ci gaba da shirin tafiyar mu wacce ta kama gobe. A Bengoro, Tanko House. Bayan watsewar taron duk kowa sai ya kama gabansa. Anna Babba ta tasa 'ya'yanta biyu a gaba suna neman mafita. Jamila ce ta soma kawo tata shawarar. Mai zai hana mu yi haɗin gwiwa gaba ɗaya family mu kashe Asidik kowa ya huta? Da dukkan alamu shi Daddy yake son ɗorawa. Anna Babba ta ce ashe ba ki da hankali. Asidik ɗin ne za mu tunkara da sharrin mutuwa? Kin manta uban dagan da muka yi kafin mu nakasa masa ƙwaƙwalwa, amma ga shi nan komai ya tashi a banza ya dawo ras. Jamilu ya ce, Anna ina ganin shawarar Jamila ita ce daidai. Kin ga da zarar mun kawar da shi ni Daddy zai ɗora, tunda ni ne babba. Eh yau na san kai ma mulaho ne. A tunaninka dan yana babban yayanku ne Alhaji ke son ɗora shi? A'a dole dai da wani sirrin. Anna ta faɗa tana wani ƙanƙance ido sai ka ce wacce ke son hango wani abu. Jamila ta ja tsoki kafin ta ce, Wai Anna, sai yaushe ne za a kawo yarinyar da Mama Zulfa ta ce 'yar baiwa ce mai idon sharri? Anna ta yi wani murmushi ta ce me kike ci na baka na zuba? Tuni mun yi waya da ita Zulfar ta ce nan da wani sati suna isowa. Ba dai mota za su biyo ba. Me zai hana ki ba su tiket na jirgi? Jamilu ya tambaya. Anna Babba ta ce in ne haka za su iya firgita su ƙi zuwa, su yi tunanin gidan 'yan mafiya za a kawo su. Gara mu bi komai a hankali, har sai sun zo su gane wa idanuwansu dukiyar da muka mallaka. A yayin da suke wannan tattaunawar Nasrin na maƙale a jikin bango, cikin siffarta ta tsaka, tana sauraron duk hirar da suke. A tsiyace ta nufi sashin uwarta ta soma labarta mata dukkan abin da ya faru. Anna amarya wacce ita ma wurin iya munafurci ba baya ba, Haka ta wanke ƙafa ta shiga sashen Anna ƙarama uwar Naslam da Aslam. "Kina nan zaune garin kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Ko kina da labarin cewa Anna babba ta yo hayar wasu manyan matsafa domin kashe 'ya'yanmu maza?" Anna ƙarama ta daki ƙirji ta ce, "Yaushe aka tsara haka?" Anna amarya ta ce, "Ke dai ki ɗaura ɗamarar yaƙi, zaune ba ta gan mu ba. Ya zama dole mu ma mu tsara namu filan ɗin. Ya kike ganin za mu yi?" Farmaki za mu kai wa su matsafan da za su zo yi mata aikin. Ta ya za mu gane su? Tare suke da Mama Zulfa, ita ce za ta kawo su nan. Ambaton sunan Zulfa ya saka ran Anna ƙarama ƙara yin baƙi, don suna da 'yar tsama a tsakaninsu. Ta sha kawo mata cikas a duk lokacin da za ta farmaki Anna babba. Babu damuwa, zan shaida wa Twins su fara tsara yacce komai zai tafi cikin tsari, mu za a nuna wa ƙarfin iko? Wani daɗi ya lulluɓe Anna amarya ta ce, "Ni ma zan shirya Hakim ya bi bayansu, ai ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa." Da wannan suka rabu, kafin kuma da dare su haɗu a ɗakin ita Anna ƙarama ɗin, suka yi ƙulle-ƙullensu. Sai ya zamana duka ɓangaren uku jiran zuwan Mama Zulfa suke, tare kuma da 'yar aikin da ta yi alƙawarin za ta kawo, don magance damuwar da ta taso su a gaba. A ɓangaren Amma kuwa, ba ta san wainar da suke toyawa ba, ita nata shirin daban yake game da hawan Asidik kan kujerar jagaba. Tana kan kujera shi kuma yana ƙasa kan kafet, yana yi mata tausar ƙafa. "Shekaru kusan 35 Asidik," ta faɗa tana wani ɗan haɗa rai. Ya tsaya da abin da yake yi kafin ya ce, "Lokaci ya yi da zan nemo matar aure ko Ammi?" Kai ta jinjina masa. Ya lumshe ido kafin ya ce, "Abida na dab da shigowa ƙasar nan, ita nake jira." Ammi ta ce, "Abida kuma? Ai ta yi ma girma, kusan fa sa'anni ne kai da ita." "Na sani Ammi, amma kar ki manta akwai alƙawarin aure a tsakaninmu tun muna yara." Ta ja wani numfashi kafin ta ce, "Ok to babu damuwa, Allah ya kawo ta lafiya." Ya amsa da amin, kafin kuma ya miƙe ya yi mata sai da safe. Ɗakinsa ya shiga, bayan ya tabbatar ya rufe ko'ina sai ya shiga ya yi wanka.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa akan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadidan, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti Dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Kai, akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 07068558096, 081428001.